Abu kamar almara. A jiya ne aka wayi gari da wani abun mamaki, inda aka samu wani saurayi da ya yiwo tattaki daga jihar Yobe domin yin tozali da jarumar wasan Hausa, wato Maryam Yahaya. Inda matashin ya fara zuwa ofishin Ado Gwanja da ke garin Kano da nufin ganin Maryam Yahaya. Sai aka ba shi haƙuri saboda ba ta kusa, amma ya jira ta, za ta iya zuwa kafin ya koma. Amma gogon naku fa ya ce shi ba zai iya jira ba, sai ya kurɓi fiya-fiya. Bayan da matashin ya faɗi ƙasa ne aka kira hukumar Hisba suka tafi da shi domin ceto rayuwarsa.
Ga kayansa, ɗan Yobe ne. Yana da waya ne? Ko kuma yana da ita, shi ya sani ai. Ya gaya muku sunan shi?
Shi soyayya da ƙauna ya nuna Maryam Yahaya.
Kiyayya yake wa kanshi ne, ya gaji da rayuwa ne.
Mahaukaci ne kai, ba ka da hankali yaro. Ba zai ka so manzon Allah ka sosai da sosai.
Za ka manzon Allah kace za ka mutu.
Ka ɓata ranka ka huta kan manzon Allah shi ne ba.
Da kake son ta, kana son manzon Allah, da tuni ka faka.
Bata ma san kana yi ba.
Kai yanzu ba.
Na waye.
Abdullahi.
Abdullahi.
Kai bai farfaɗo ba fa.
Kamata a nemi yan Ai asibiti ne da
Kai shi asibiti. Kai shi asibiti.
Kuma ma'aikata suka zo tattare ku za shi fa.
Ina ita. Ya za a rabu da shi kai?
So uku kai na tantin zai sha. So uku. So uku yana
Nan za ka yi ba wannan za ka yi.
Yana location gobe. Washe gari kuma da wanda zai kai shi bai zo ba, ta zo Ali Nuhu ne ya kira ta. Ina daga Yobe ya ci wajen.
Daga Yobe. Ba haka za ku bai wannan duk ba ta lokaci ne bai zo saboda ya ganta.
Ya ci wata na ci wata na mare shi. Ku gyara kare gani, kai kai kai, ku gyara kare gani, gyara kare mai bidiyo.
Kaga
Duniya za ta ganka kwara kan. Kai ne kai namijin ƙoƙari.
Kira ma'aikata su
To ku kira su mana ku. Kai namijin ƙoƙari ko yanzu ka mutu haka.
Zai iya wucewa ba.
Wai a kira.
Kaga ɗan kama gida.
Tana ina?
Tana ina yanzu?
Tana wajen aikin ta. A kai shi aka fasa aiki ne. Eh, gashi ya zo gade dangi, ya zo ya faɗi rif, zai kashe kan shi. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Gashi can ana ƙoƙarin cuku-cuku na gashi. Kai, ku gyara min ɗau bidiyon shi, zan sa a YouTube ne saboda wanda ba su gani ba su gani akan Maryam Yahaya ya sha abu zai kashe kan shi, zai kashe kan shi. Gashi can uwa dai yana kyamata shi, yayi can yayi can, tunda shi ya so ya mutu don uwatar. Ka mutu kafiri in ka mutu.
Ita ta tafi kenan Maryam Yahaya.
Shi ya sani bai far bata zo ba fa. Dan durin wani shi ya kashe kanshi, in ma ya mutu aikin banza a banza. Akan Maryam Yahaya ya sha fiya fiya. Maryam Yahaya yake so ya gani. Wai ba shi da suna ne? Bai gaya muku sunan shi ba?
Ba ruwanmu na, ba ruwanmu na, ba ruwanmu, ba ruwanmu.
Yana da daraja, so uku fa yana tafin ɗin shan fiya fiya don uwatar.
Ai ba
Muna godiya da sauraron wannan shirin. Idan wannan ne karon farkonka na zuwa wannan tasha, sai ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Idan kuma kun riga kun mana subscribe, sai ku yi liking ɗin wannan bidiyon. Idan kuma ya amfane ku, ku daure ku yi sharing wannan bidiyon a kafafen sada zumunta kamar WhatsApp, Facebook, Twitter da Instagram. Mun gode ƙwarai.